Akwai alherin da nake yi ma bayin Allah kowane shekara. She na duba yanda Allah ya yi lamari, ya kawo ni cikin sarauta. An za ci farko, ya kamata a ce Wangarawa da su ci first.
Magajiyar Wangarawan Greater Accra, Hajiya Maryam Abubakar Kenda, ta ce ci gaban kowace kabila yana ga haɗin kan al'ummarta.
Wangarawa mu duka guda ne. Ina son ku yi hankuri, 'yan uwaye na Wangarawa, mu fahimta wurin ga. Ba mu da bambanci. Mu duka yan iko nko, yan idanse, yan somɔgɔw don, yan balimayaw don, mu duka asalin mu guda. Kina Benkedi, kina Bamana Jula, kina kowane cikin na Wangaranci, mu duka mu guda, baban mu guda. Muna da yawa. Mu rufa ma kanmu asiri, Allah ya rufa muna. In muka daraja Wangaranci mu, mu yi nisa mu fi aka. Yawancin mu na nan suna wuraren da ba mu sani ba, amma albarkacin maganganun mu ga sun ji har su kusa da inda muke. Jama'a, ku bar mu yi hankuri, mu so juna. In Wangaranci ya je gaba, ya fito gare mu. In Wangaranci ya yi sanyi, ya fito gare mu. Yanzu lokaci ya kai da kowane kabila ke daga kanshi. Wangarawa, kar mu bar kanmu baya. Ina rokan ku saboda Allah da Annabi, ko me za a yi aka ce na Wangarawa, ka fito, matukan kai Bawangare ne. Kar ka bar kanka baya. Cikin zuwa aka da mu zo mu hadu da manyan alheri, kuma Allah ya yi muna aka.
Ta yi wannan jawabi ne a wajen taron haɗin kan Wangarawa da ba a taɓa yin irinsa ba a ƙasar Ghana, na matan Wangarawa da magajiyoyinsu.
Mun zo ne kuma mu kara sanin juna, magajiyoyinmu yan nisa duka sun zo mu kara sanin juna don ba mu san juna ba. Magajiyoyinmu, Allah, har yanzu Allah ya kara ma mu da ku zaman lafiya. Allah ya kore shetan tsakaninmu. Sarakanmu kuma Allah ya ba su lafiya, su raka da mu nisa, mu raka da su nisa. Matukan ina nan as magajiyan Greater Accra, kowane magajiya, abinda kika gan baki gane kai ba ya shiga miki duhu, ki tambaye ni, ni mamma na Hajiya Mama na nan, ni ma na sanar da ita. Mu kara fahimtar da juna.
Kafin a kammala taron, magajiyar ta kawo wasu tsare-tsare da suke tabbatar da ci gaba ga al'ummar Wangarawan Greater Accra.
Magajiyoyinmu muna da yawa, kuma in Allah ya yarda kowane shekara akwai alherin da nake yi ma bayin Allah kowane shekara. She na duba yanda Allah ya yi lamari, ya kawo ni cikin sarauta. An za ci farko, ya kamata a ce Wangarawa da su ci first. Yasa ba za mu yadda a ci a bar Wangarawa ba, ya kamaci loman farko a ce Wangarawa bakinmu dai shiga. Mun ba da coupon, kowane magajiya ki ba mutanenki, amma a duba ga wanda da ba su da iko. Don Allah, don Annabi, wurin ga ina so mu fahimta da kyau. In ka fi karfin wani abu, ka sa daraja ka gwada ka fi karfi. Mu bar wanda da ya kamaci a taimake su, ya shafe su. Iso mu da muka fi karfi mu ja jiki mu bar masu fili su karbi coupon. Isa magajiyoyin, ku yi hankuri, wanga message yana zuwa wurinku. Saboda ku kenan da jama'an unguwa, ku ka san yanda komi yake cikin society ku. Isa ku yi hankurin, coupon ya shiga hannunku, ku duba wanda da ya kamaci ku duba, da ya kamaci ku ba su coupon, su da su zo su karbi sarakan. In Allah ya yarda kuma ranar farko an ce wai on the 18th an yi azumi. In dai in Allah ya yarda in 18th ne, in mun yi 17th before 18 ne kuma mun bar ku sani magajiyoyi, amma mun yi sarakan farko nan gidan sarki. In Allah ya yarda nan ga da yi sarakan Wangarawan duka. Kowa ya ji, ko ina kake ka ji, in baka samu ba ka bar a sani. Matukan ke Bawangara ne, abinda da raba ya kamaci ki samu, ki bar mu sani. Muna so mu create Wangara Youth. Isa Wangara Youth ga da za mu create, magajiyoyi, muna son kowane magajiya ta ba mu matasa from 20 years going zuwa 40.
Muna son kowane magajiya ta ba mu, in mutum biyu ne, mutum uku. Da mu gama ni the whole Greater Accra, mu yi shi Wangara Youth nan. In so in wani abu ya zo, wani taro za mu yi kamar yadda muke zamanin ga, ruwa, drinks, komi su da su kula da mu. Ba muna da yaran mata mu je waje kuma muna dokan yaran wadansu ba. Mu develop kanmu. Mu develop kanmu. Mu develop kanmu sosai. Muna need Wangara Youth, ko mun samu mun kai 40 ma ko 30 something. Don insha Allah mun kama kenan, kuma mun san bi iznillah Allah zai shiga muna gaba. Isa mun need matasa from 20 years to 40 years ko 30 something. Mu gama kansu, mu cire musu leader. Iso sa magajiyoyi duka yi hankuri, wanga sako ina wurin ku, ku tanye mu. Kowane magajiya ta kawo nata. Ko sa ko me ke tafiya, ita ma ta san an san da ita. Tunda yaran matanta na cikin taron da ake yi. Isa ni dai magana da nake da shi kaɗan kenan.
Magajiya Hajiya Maryam Abubakar Kenda ita ce magajiyar farko a ƙasar Ghana da take aiki tuƙuru wajen kawo haɗin kan ƙabilarta tare da bayar da tallafi ga marasa galihu domin kawo ci gaba da walwala ga al'ummar ƙasar Ghana. Maryam Muhammad Bawa, MMB Hausa.